To masu bibiyar mu, assalamu alaikum. Daga gani ba a buƙatar gabatarwa in ce koko wato babban bakonmu a wannan shafi shine Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda fitaccen malamin addinin Islama ne a Najeriya da sauran sassa na Afirka. Sheikh, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye a yanzu haka muna a nan birnin Madina, a kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke a nan ƙasar Saudiya. Dan haska mana. Yau wato masha Allah. To a Sheikh, wannan masallaci idan muka fara tambayar abubuwa kamar shi wannan masallaci, menene falalar ziyartarsa ga musulmi?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Da farko mun gode wa Allah ta'ala da ya sa muka shiga wannan babban birni na tarihi, birni mai albarka, birni mai daraja, birni mai kima, Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka matakan guda huɗu ne. Na farko, shi kansa birnin gaba ɗaya birni ne mai daraja. Kuma a cikin wannan birni mai daraja akwai gurare kuma da aka ware aka ƙara musu daraja. Abu mai daraja na biyu shine wannan masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke cikin wannan birni mai daraja. A cikin masallacin annabin alaihi salatu wasallam kuma akwai rauda wanda ake kiranta baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Tsakanin minbari na da kuma ɗaki na ko gidana akwai dausan gidan aljanna. Kaga wata daraja cikin daraja cikin daraja, kuma ga annabi alaihi salatu wasalam yana kwance a gurin. Wannan shine ƙarin daraja na wannan guri. Kuma wannan masallaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya zo ya ziyarce shi kuma ya yi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah zai mayar masa da sallama da ya masa. Sannan yawa Abubakar sallama, ya ma Umar sallama. Dama gurare ne guda biyar waɗanda su ne aka shar'anta a ziyarce su a cikin wannan birni domin ibada. Akwai kuma guraren da ake ziyarta domin tarihi da kuma izina. Daga ciki akwai waɗannan masallatai guda biyu, masallacin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muke bakin sa a tsaye, sai ko masallacin Quba wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk wanda ya tsarki daga gidansa ko masaukinsa ya je ya sallah raka'a biyu a can, za a bashi ladan kamar yayi umara. To sai kuma makwantai guda uku, za mu ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu je mu masa sallama, mu yi wa Abubakar da Umar sallama. Sai kuma Baki, inda manyan sahabbai Sayyidina Usman, suna na Aisha da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam fi yawan su duk suna kwance a wannan guri. To shi ma akan je a yi musu sallama, a yi musu addu'a. Daga nan sai a je wajen shuhada Uhud, inda manyan sahabban nan guda 70 da suka kare musulunci a ranar yaƙin Uhud suka yi shahada, su 70. To shi ma ana zuwa a je a yi musu addu'a, a yi musu sallama. To ragowar gurare kuma da ake ziyarta duk na tarihi ne. To kaga ashe wannan guri, masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma duk wanda ya shiga nan yayi sallah Allah zai bashi lada 1000. Duk wanda ya sallah Allah zai bashi lada 1000.
Malam, kamar lada 1000, ladan sallah 1000 ko kuwa ladan ɗaya ɗaya guda 1000?
A'a, sallah 1000. In kai azahar za a mai da ita guda 1000, in kai la'asar za a mai da ita 1000, in kai isha za a mai da ita 1000, in kai asuba, wato kowace sallah kai kana da irin ta, irin wannan sallar guda 1000. Da haka azahar ɗinka a nan ɗaya, azahar 1000 ce a rubuce. La'asar ɗinka ɗaya, la'asar 1000 ce. Magariba ka ɗaya, magariba 1000 ce. Isha, isha 1000 ce. Sannan kuma ga dausayin aljanna, ga ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ka yi masa sallama. Wannan falala tana da yawa ƙwarai da gaske. Shi yasa nake gaya ma alhazai, ko nawa ka kashe ka zo Makka, ka zo Madina, to baka yi asara kuɗin ka ba, saboda abin da zaka samu na falala da jin daɗin zuciya da farin ciki da alkhairin da Allah ya kunsa a waɗannan gurare masu daraja.
To alhamdulillah, to wannan falalar da kuma dausayi na aljanna da ke a wannan masallaci yasa wasu mahajjata idan suka je rauda haka zaka ga suna cewa nan ne rauda, can ne rauda, ana turereniya, ana wani abin wani lokacin ba daɗi. Shin kamar a shek, ina ne daidai rauda idan mutum ya yi sallah a wurin zai samu gamsuwa, ya samu gamsuwa cewa ya yi sallah a daidai dausayin aljanna kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya
Ita rauda dama Annabi alaihi salatu wasallam ya mata iyaka da ya ce baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Kaga an san iyaka gurin kenan, ya ce daga ɗaki na zuwa mimbari na, ma'ana gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta zirga zai kai, ya mai da shi dausayin gidan aljanna. Kuma malamai sun yi maganganu akan me ake nufi da dausayin gidan aljanna. Wasu ka ce a'a, gurin ne za a mai da shi cikin aljanna. Wasu ka ce a saitin aljanna ne. Wasu ka ce a'a, shi gurin ne aljanna.
Abin da yasa ba a riga an sanya daɗin aljannan a duniya ba, dan mutum ya riga ya shiga aljanna, kaga ai ba damar ya fito, tunda ka riga ka tafi kenan. To shi yasa sai aka sanya gurin darajarsa kamar kana cikin aljanna ne, saboda tsakanin gidan manzo Allah ne da mumbarinsa. Kaga inda yake ta ya fito ya sallah, ya fito ya sallah, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. To sai Allah ya sanya mu gurin ya zama mai albarka ake shiga. So kaga dama mahimman abubuwa guda uku ne a cikin masallacin nan. Na farko, kamar yadda muka faɗa, mutum ya zo ya sallah a cikin masallacin ya samu wannan lada 1000. Na biyu, ya je wa Annabi alaihi salatu wassalam sallama. Na uku, ya shiga wannan rauda, ya shiga wannan gurin, shi ma ya je a daɗi a ransa cewa ya shiga wani guri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aljanna ne, ya ce aljanna ne. Ko sai kai fata yadda ka shiga wannan gurin, Allah ya sa ranar alkiyama ka zama kai ma kana cikin aljanna, cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi
wasallam. To abin da ke ƙarin bayani a shek, zaka iske ga wanda ba su taɓa zuwa wannan masallaci ba, za su ta jin ana faɗin rauda amma ba su san ina take ba. Ga waɗanda kuma yanzu haka suke nan ƙasa mai tsarki, musamman a birnin Madina, suna akwai wasu za su ce sai an shiga cikin wato inda aka killace, dole sai mutum ya shiga nan wurin, in bai shiga nan wurin ba tamkar kamar bai samu wannan falala ba. A wasu kuma suna cewa
hadisi da ya zo da wata falala ta musamman ta shiga rauda, babu hadisi da ya zo falala, kawai an faɗi falalar gurin ne. Mu kuma sai muke shiga gurin don mu samu wannan daraja da wannan albarka. Shi masallacin Annabin gabaki ɗaya yana da wannan darajar, amma rauda ɗin ta kama ƙari saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam siffanta gurin da gurin aljanna. To kaga tunda Annabi ya siffanta shi da aljanna, ai kowa zai kwaɗayi a rayuwarsa a ce ya shiga gurin domin ya samu waccan falala na cewa dausayi daga tausayin gidan aljanna. Ana nufin duk wanda ya shiga zai shiga aljanna, ko kuma ana nufin duk wanda ya zo gurin ya shiga aljanna, ko kuma duk wanda ya zo gurin ya roƙi Allah, Allah zai sa shi aljanna, ko kuma ana nufin gurin za a ɗauke shi gaba ki a kai shi aljanna. Duk wannan fassara ce ta malamai, amma mu abin da muke fata, duk wanda ya zo wannan guri don ƙaunar Allah da manzansa, Allah ta'ala ko bai samu shiga wannan gurin ba, Allah cikin falalarsa zai bashi falalarsa, kuma zai bashi rahamarsa, zai bashi jin kansa, domin ya girmama addinin musulunci. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah shine musulunci. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah, akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. To tambaya ta gaba ya shek, sai batun ɗaukar hoto da bidiyo. Yan uwa saboda shauki da kuma ajiye kayan tarihi, watakila za ka ga sun je daidai rauda ɗin nan, musamman da sassa daban-daban na wannan masallaci mai girma, suna ɗaukar hoto don watakila ba za su sake dawo nan ba nan da shekara 10 su ce ga lokacin da muka ziyarci masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina matsayar wannan addini?
To gaskiya ni bana ƙarfafa lokacin da mutum yake ziyara wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigalar ɗauko kyamara, domin manzon Allah aka ce ka zo za ka ziyarci manzon Allah kai masa sallama har hankalinka yana kan kyamara. Ni gaskiya wannan bai kwanta min a rai ba, ba hana nake ba, amma ni in na shiga gurin nan so nake in samu nutsuwa, in samu kwanciyar hankali, in samu jin daɗin zuciya. So batun ma ina kyamara take ma baya raina, ina ma wayata take ma baya raina, saboda ina ga wanda yake kwance a gurin darajarsa da kimarsa, bai kamata a ce muna ta kokawa muna ɗaukan hoto ba. Mata ka ku ɗaga murya sama da muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahar ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ta'ala ya hana in mun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam mu dinga ɗaga murya, muna kwarmato, muna hayaniya. Ka duba yadda masu ɗaukan kyamara suke hayaniya, wannan ya tura wannan, wani ya shagala yana ta ƙoƙarin shi hoton ne. So ake zuciyarka gaba ɗaya ta manta ma da kyamarar, zuciyarka da ma ɗaya ta manta ma da ka zo ɗaukan hoto. Ɗaukan hoto a gurin ba shine muhimmi ba. Muhimmi ka zama kana halarto da irin girman da manzo Allah yake da shi a gurin Allah, da irin wahalar da ya sha wajen isar da saƙon addinin Allah, da irin yadda ya ta ƙoƙari ya ga mun shiryu, da yadda sahabbai daga nan gurin ya rene su suka shiga duniya. Ka duba nisan da muka taho, amma daga nan aka ɗauki musulunci aka kai mana shi can. Sai mu ƙara ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu ƙara son sa, mu ƙara girmama umarninsa da haninsa, sannan kuma mu ƙara girmama sahabbansa da matansa, 'ya'yansa da wanda suka tafi akan raƙuma. Mu yanzu a jirgi muka zo a cikin AC, amma jibiyar da kowa ya ce ya gaji, amma jifa a raƙuma A dokuna, a jakuna, a alfadari suka je har Afirka suka kai mana musulunci. To wannan ya kamata mu dinga halartowa a cikin zukatanmu. Amma aka shagala ɗaukan hoto, ni gaskiya bana ƙarfafa mutum ya shiga rauda ko ya shiga zai ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi yana jiyo da yana kyamara. Kaga wato zuciyarsa ma akan kyamararsa take ga ta saitu. To wannan guri ko so ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake so ka dinga halarto da kimarsa da girmarsa da matsayinsa da martabarsa da kimarsa, da kuma yadda za ka yi ka ƙara sansa, ka ƙara binsa, ka ƙara mannewa koyarwarsa. Wannan shi ake so ka shiga zuciyarka.
To kafin mu matsa ga wani batu na gaba akan batun ɗaukar hoto nan, zaka iske wasu suna kiran yan uwa da abokan arziki WhatsApp call, irin kamar hoton bidiyo haka na kai tsaye da za a nuna wa wani a ce to fa ga rauda ka yi addu'a daga gida, a nuna masa a ce ya yi addu'a ga shi yana ganin hoton.
Na gaya maka ni a cikin rauda da gurin ziyarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba na ƙarfafa ɗaukan hoto. Ko da abin ne na fi son ya zama daga irin waje dai haka in haɗu a ɗauke na zumunta. Amma gurin ibada yanzu fa ɗaukan hoton ne ya kai fa wani ko sallah zai fa sai ya ɗauka. Mutum yana karatun Ƙur'ani, to wa kake nuna a duniya? Kana karatun Ƙur'ani kana ɗauka, kana ɗawafi kana ɗauka, kana sa'ayi kana ɗauka, sadaka ma za a ba da yanzu ana ɗauka. Jama'a, ina ikhlasi, ina aiki don Allah, ina ɓoye aikin alheri Allah ne kawai ya gani. In kana nuna wa duniya gashi za ka yi sadaka, kana nuna gashi za ka yi ɗawafi, gashi za ka hawa wani addu'a da yake ma, to wa kake ga? Kai fa da Allah ne. Kuma kana addu'a kuma kana cewa Allah kaza kaza, kuma ana ɗaukan ka. Ko mutum ya sa Alƙur'ani a gaba ana ɗaukan sa. Karatun Ƙur'anin wa kake wa? In ɗawafin wa kake wa? Sa'ayin wa kake wa? Jifan wa kake wa? Duk irin waɗannan gurare. Amma nan mun haɗu mun fito mu yi zumunta mu gaisa, ba a ga juna ba, wani ba a san juna ba, a tsaya a gaisa. To kaga wannan daban. Amma gurin da kake cikin ibada, kana cikin ibada, kana cikin ɗawafi, ko kana cikin sa'ayi, ko kana cikin wato jifa, ko kana cikin karatun Ƙur'ani, ko kana ziyartar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kana sallah, kuma ka ce a ɗauke ka a hoto, to a nuna wa?
Shine abin tambaya.
Ko wa kake nunawa? In gida ne an san ka zo, kuma an san ibadar da zaka kenan. So ina ga wannan zai iya shafar ikhlasin mu, zai iya shafar yin abu don Allah. Ka gane shi
Mutum ya biya kuɗi zunzurutu ya zo nan
kuma da kuɗi zunzurutu ka zo wannan guri, kuma ka zo ka ɓata aikinka da riya da san wani ya gani. Ba wani wanda zaka nuna a nan kayi, kowa abin da ya kashi kenan. Saboda haka waɗannan manyan ibadu da muke aiwatarwa, mu nisanci sa su a cikin hotuna, mu nisanci sa su a cikin bidiyo. Amma wa'azi, faɗakarwa, mun haɗu mu yi zumunta, a wannan duk abu ne da babu laifi a ciki. Amma shiga gurin ibada a ce da Allah zan riƙe Ƙur'ani ɗauke ni, ko zan tada sallah ɗauke ni, ko gani ina ɗawafi ɗauke ni, ko ina sa'ayi ɗauke ni, ko da Allah kafin in jefa sa kyamara zan jefi shaiɗan, to saki min kyamara jama'a su ga na jefi shaiɗan. Duk waɗannan abubuwan ba su da amfani, ko ba za su amfani mu ba. Gurin nan mun zo ne fa domin mu kaɗaita Allah da bauta, mu kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayya. Kuma alƙawari aka yi, duk wanda ya zo gurin nan, duk wanda ya zo gurin nan, walam man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Duk wanda ya zo nan gurin sai da aka sa sharadi, falam yarfus walam yafsuq, bai yi kwarkwasa yayi maganganun batsa ba, da kuma aikata fita daga da'a ba, shine yafsuq, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Kuma ya ce alhajjul mabrur, bai ce kawai hajji ba, zai ce alhajju almabrur, hajji mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Duk wanda ya haji kubutacce daga aikata laifuffuka. Ai kun gane kun zo jaraba ce, wani gurin a ce ka tsaya a can, wani gurin a ce ka kwana a can, wani gurin a ce ka wuni a can, wani gurin a ce kakka sa wando, wani gurin a ce kakka sa riga, wani gurin a ce in ma ka ciro gashin ka ma kayi laifi. Duk wannan menene? Jaraba ce Allah yake mana domin ya ga ko za mu ci wannan jaraba.
To ya shek, bari mu matsa ga batun zuwa Maka nan yan da yan kwanaki. Wasu daga cikin mahajjata da suke a nan za su matsa su isa can. Kamar idan alhaji ya isa Maka ya bar Madina, waɗanne irin ibadu zai taras?
To alhamdulillahi, daga nan dai ka san miƙati za a tafi. Daga nan alhazai gabaki ɗin an kwashe su miƙati za a kai su.
Shi kuma a miƙatin nan da an je, abin da ake so a miƙati, ka duba ka ga kana da farce in kana son ka yanke, saboda in ka riga kai harama kai niyya ko ba magana yanke farce. To sai ka ga gaurin yanke farce, in aske gashin hammatata, in aske gashin gabana, ka gane? Duk abin da ka san kana son ka cire shi ko kana son ka shafa turare, to duka yi ka gama, sai ka shiga kai wanka. In ka shiga kayi wanka, ka gane ko? To sai kuma mutum ya sa ihraminsa. Ihramin nan namiji ne yake sawa, zani da za mu ɗaura da kuma mayafi da za mu yafa, an kuma so a sa farare. Sai mutum ya yi alwala, sai ya zo ya shiga masallaci. In ya tara ana sallah farilla sai ya bi, in ba a sallah farilla sai ya tahiyatul masjid ya sallah. Daga nan ya fito ya shishirya, ya ga duk ba wani abu da ya rage masa, ya gama kintsawa, ba zai buƙaci cire wani abu a jikinsa wanda shi abubuwan nan guda tara: kada ka sa wando, kaka sa riga, kaka sa hula, kaka sa takalmi ƙafa ciki, kaka sa safa, kaka shafa turare, kaka cire farcenka, kaka cire gashinka. Duk waɗannan abubuwan mutum ya riga ya shirya su. Ba za ka nemi aure ba, ba za ka nema wani aure ba, za ka ɗaura aure ba, ba za ka sadu da iyalinka ba, za ka rungume ta ba, ba za ka yi farauta ba. Waɗannan abubuwa guda tara da aka lissafa, duk mutum ya kiyaye su. To sai an hau mota an kama hanya za a tafi.
Miƙatin kenan.
Yau daga miƙati sai mutum ya ce labbaika umratan, idan umara zai, ma'ana zai tamattu.
An shiga umara kenan.
An shiga umara kenan. Daga nan sai a fara talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. In kuma kirani zai, dama zai yi niyya ne, labbaika umratan ma'a hajjin ko hajji ma umratin. Allah, na ɗauko niyyar hajji tare da umara, ya niyya a zuciyarsa kuma ya furta da baki. Daga nan kuma sai a kama hanya. In kuma hajji kaɗai zai, sai ce labbaika hajjan. To kaga ya ɗauki niyya uku ce dama. Amma mu alhazanmu mun fi yin tamattu'i, mu fara yin umara sannan mu zo mu yi hajji daban. To kaga waɗannan su za a kiyaye har zuwa cikin garin Makka. Ana tafiya ana talbiya, kuma a kiyaye baki. Ba a son surutun kwarkwasa ko maganan batsa ko shiga maganan iyali. In matarka tana nan ma fa ba za ka rungume ta ba. Rago ba a rungumata ba. Mace kuma ya sadu da matarsa, to ko haji yake ciki ko umara, in dai ba a zo lokacin da aka halatta ba, to haji fa ya riga ya rushe.
Waya kuma fa ya shak, irin kalamai na soyayya haka da sauransu.
Ai da a kiyaye su aka makalla. Daga maganganun soyayya ne za a shiga. Ita mace tana gida, ba a cikin harama take ba. Ka buɗe ƙofar soyayya, ita za ta ci jefo wasu maganganu da zai sa kuma daga nan sai a shiga kwarkwasar da aka hana. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala. Rafasu shine maganganu irin na kwarkwasa waɗanda za su iya bayuwa zuwa ga, to kai da ake son kai kama da lahira, kai da ka cire hula, ina magana kwarkwasa? Hular ka ma fa, sarki ya cire rawani, malami ya cire hula, ka gane? An cire fa wando ma an cire shi, an ce a cire shi. Riga, gajeren wando, suit na ciki, abin nan duk an ce a cire. Kaga so ake kai kamar turare, an ce kakka shafa, an ce kakka aske gashin kanka, kakka yanke farcenka, kan ma ka nemi aure. Ba fa ma magana ba a neman auren ko ɗaura auren ko ba da auren, duk fa ba za ka yi ba a cikin wannan yanayin, balle kuma babban abu a kai ga saduwa da iyali. So duk wani abu na jin daɗi na so ake a aje shi, ka yi kama kuma ɗan ƙanƙanin lokaci ne ai, da ka je ka sauke umara shikenan kuma sai ka dawo.
Tambayar da zan yi ta gaba, tunda an shiga batun umara, ita ya ake yin ta ne a taƙaice, da wanda bai taba zuwa aikin hajji ba ko ita kanta umarin zai gane yadda zai yi umarin nan?
Ita umara a dunkule abu huɗu ne: ɗaukan niyya a miƙati, rukuninta na farko, ɗaukan niyya a miƙati, sai ɗawafi, sai sa'ayi, sai aski. Waɗannan abu huɗu su ne rukunan umara: ɗaukan harama a miƙati, ɗawafi, sa'ayi, aski, rage gashi ko kwalkwabo. Waɗannan su ne rukunan umara. Ragowar kuma mun faɗe su, su ne da yadda ake ɗaukan hajji haka ake ɗaukan umarar, a sa a yi shiga yadda aka saba. Sannan kuma in an gama sai mutum ya mai da kayansa na gida, sai kuma ranar 8 ga wata shine ranar tarwiya.
Ga mutane mu da suke a gida da ma alhazai na farko-farko, wasu za su zo su ji shin ita umarar na ana yin ta a kwana nawa ne ko sa'o'i nawa a wani?
Ya dangana ga irin cunkoson da ake da shi a can, amma umara kaga da an je ake sauke ta, wata rama ba ta yin awa ɗaya. Ya dangana sai inda cunkoso ne, amma ba cunkoso, da ka sauka masauki ka aje kayanka, an baka lambar ɗakinka ko an baka ɗakinka ka aje kayanka, dama sai ka je kai wanka, kai alwala, sai ka doshi harami. Da ka je ɗawafi za ka fara, ka yi ɗawafi ka gama, sai ka zo kuma Kai sallah bayan maqamu Ibrahim, ka dan sha Zamzam, sai ka tafi kai sa'ayi. In ka gama sa'ayi sai ka zo kai aski, shikenan ka gama umara.
To masha Allah, to za mu je ga, to amma kuma kamar ga wani zai tambaya.
Abin da nake so, tun da dai ana kallo kuma ana sauraro, idan mutum zai taho gurin nan malam, tun daga gida zaka ji jama'a suna cewa to a isar mana da saƙo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an ji kana nan ma, in an yi ma waya za a sake tambayan ka ya batun saƙon nan, an isar mana da saƙo zuwa ga manzon Allah. Yawwa.
Sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu a haisu ma kuntum fa sallu alayya, duk inda kuke ku yi min salati. Da ba dan Allah ya mana wannan baiwa ba, ai da mun yi asara da yawa. Da Allah ya sa ko ina kake akwai mala'iku da Allah ya ajiye a duk faɗin duniya. Duk faɗin duniyan nan ta Allah, Allah ya cika ta da mala'iku. Aikin su wa yake wa annabi salati, yake masa sallama. Da za a ce sai iya wanda ya zo nan ne kadai Allah zai karɓi sallama da salatin da yau annabi, ai kun ga musulmi nawa ne suke zuwa? Musulmin duniya fa mun kai biliyan kusan 2, biliyan 2 fa. A cikin biliyan 2 nan mutum nawa aka ba biza? Miliyan 2 ko 3, miliyan 2 ko 3.
Miliyan 2 ba su kai miliyan.
To duk waɗannan da suke inda suke yi, ai ana ta salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, ana ta sallama, assalatu wassalamu alaika. To wannan assalatu wassalamu alaika da kake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam inda kake, Allah ya aje mala'ika zai isarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan. To kaga kenan ba sai mutum ya ce a isar masa ba, daga nan inda yake Allah ya aje mala'ikun da in ka cewa annabi assalatu wassalamu alaika ya rasulullah, akwai mala'ikun da za su isa.
To ya ce akwai jama'a da suke da tambayoyi, amma zan so in kammala tambayoyin da muka share, muka tsara tambayar ka a DW Hausa, daga baya sai yan uwa sai su tambaya. Batun aikin hajji, tunda an gama bayani kan umara, aikin hajji kuma a taƙaice yaya alhazai za su iske shi?
To shi aikin haji dama kwanaki ne guda shida, in an cike su, in ba a cike su ba ƙwaya biyar. Ranar tarwiya, waɗanda suke tamattu'i a kansu muke magana, za su yi harama daga ɗakinsu ko daga masaukansu, su yi wanka, su mai da ihraminsu, su yi niyya, a kawo motoci a ɗauke su a kai su Mina. A nan Mina za su kwana, su yi azahar, la'asar, magariba, su yi isha, su kwana, su yi asuba. Kagan aka waye gari 9 an shiga kuma ranar Arfa. Daga nan za a kawo motoci bayan Allah zai sun yi wanka, sai a motoci su ɗauke su kai su filin Arfa. In aka je nan za ka ga za a ɗan jira lokacin da azahar za ta yi. In azahar ta sai a haɗa azahar da la'asar. Kaga an yi jam'u taqdim, an jawo la'asar an haɗa ta da azahar, an yi su lokaci guda. To daga nan zuwa zawalin nan har zuwa faɗuwar rana lokacin addu'a ne da ambaton Allah da zikiri da salati da istighfari da hailala da faɗan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Haka alhazai za su gushe, tunda ba maganan an riga an yi la'asar dama. Kaga an samu lokacin addu'a, kayi addu'a a tsaye, kayi a zaune, kai ta addu'a har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Rana ta faɗi za a kawo motoci, ba za a yi magariba a nan ba, gashi lokacin magariba ya, amma ba za a yi magariba a nan ba, sai an kawo motoci an ɗauki alhazai sai a kai su Muzdalifa. A can Muzdalifa ana zuwa za a sauka, akwai banɗakai, akwai gurin alwala, mutum sai ya je ya alwala, ya zo ya haɗa magariba da isha. Daga nan fi so Alhaji ya kwanta, saboda gobe yana da aiki manya ranar 10 ga wata, so ya fi so ya huta, jikinsa ya samu hutu. Daga nan za ka kwanta ka yi baccinka ka huta har zuwa lokacin za a kira sallah asuba, alfijir ya keto, sai mutum ya sallah asuba. In kai sallah asuba sai yana cin gurare guda takwas da ake amsa addu'a. Nan gurin sai mutum ya ta addu'a, ya kalli inda kallo gabas ya ta addu'a, kalli kibla ya ta addu'a, har sai ya ga gari ya yi sha, rana ta kusa fitowa. Daga nan sai ya yi gaba a tafi wajen jifa. An je wajen jifa, dama gurin jifan uku ne, amma ranar ƙwaya ɗaya kawai za a jefa, shine can babbar akaba za a jefa da tsakon kwani guda bakwai. Kowane dutse kada girman sa ya wuce gujiya, kuma in ka jefa shi ka ce Allahu akbar, a cewa bismillah, Allahu akbar kadai, Allahu akbar, ba a cewa bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar kadai, Allahu akbar, Allahu akbar. In ka jefa guda bakwai nan sai ka wuce. To in ka wuce shikenan sai ka je ka yi aski in ka biya kuɗin yanka. In baka biya kuɗin yanka ba, ka tsallaka ka je ka sai abin yanka ka yanka. Shikenan sai ka yanka, kai aski. To daga nan kana da dama guda biyu, ko ka gangaro maka ka zo ka yi dawafi ka yi sa'ayi, ko kuma ka koma Mina sai ka gama kwanakin Mina ka zo ka yi dawafin ka kai sa'ayi, ko kuma a ranan ma kana iya gangarowa maka ka zo ka yi dawafin ka kai sa'ayinka. Daga nan sai ka je ka yi wanka, ka sa kayanka na gida, ka ƙoƙari ka baro maka kafin rana ta faɗi, ka dawo Mina domin yin kwanakin jifa a Mina. Mutum ya dawo ya kwana a Mina. Aka kwana bayan zawali sai a tafi aje a yi jifa guda uku, kowanne tsakon kwani guda bakwai, 21, sai a sake kwana.
Sai a sake yin tsakon kwani guda bakwai bakwai, 21. Daga nan mutum zai iya wucewa Maka. In kuma yana buƙatar ya ƙarasa, wa man ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Zaka iya ƙara kwana ɗaya sai ka ƙarasa ragowar jifan tsakon kwani 21. In ka lissafa sai ka ga mutum ya jefa tsakuwa 70 daidai in ya cike kwanaki, in bai cike ba kuma 21 ta faɗi. To daga nan kuma an dawo Maka, sai kuma a dawo masauki. In an dawo masauki, abin da ake so kai ta yawan zuwa, kai ta yawan zuwa masallaci kana sallah, saboda kowace sallah 100,000 ake Nana ta. Kowace sallah 100,000, kowace sallah.
Yadda nan Madina kenan.
100,000 ne a Maka kowace sallah. So in kai azahar daidai yake da kai sallah a Najeriya ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Azahar ɗaya. In kai azahar, la'asar, magariba, isha, asuba kuma ka shekara 233 da biyu kana yin sallah. Kara makalla. In an je, ka shekara 232 kana yin sallah in kai kamsu salawati a harami. In kuma ka dawo harami gaba ɗaya ka shekara a harami kana ta sallah azhar, la'asar, magariba, isha, asuba har ka shekara guda, to ka shekara miliyan 30 da yan kai.
Kafin mu karasa tambayar, ina ga mu dan matsa daga can saboda nan rana ta riske mu. To masu bibiyar mu dai, kuna tare da ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura tare da bakonmu a nan DCL Hausa, ko da yake kamar malam shine ma ya karɓi bakuncin mu, tunda malam a nan birnin Madina ba bako ba ne ba, saboda haka mun iso nan. To a shek, kafin mu kammala batun aikin hajjin nan, in aka zo batun dawafi, wasu ba su iya riƙe alwala, kuma ana buƙatar mutum ya alwala. Idan mutum ya yi dawafi, ya yi zagaye ɗaya, biyu, sai alwala ta kare, ya za a kenan?
Kamata ya dai alwala ka ta kare, amma tunda alwala an san tana karewa, shi ba kamar sallah ba ne da idan kai biyu alwala ka ta kare, in ka zo sai ka sake sabo. Idan alwala ka ta kare a biyu, ka je ka yi alwala, sai ka zo ka ɗora akan biyun nan ka ci gaba. Kai uku, kai huɗu, in kai biyar ta kare, ko ka gaji, ko kana son ka huta, ko aka tada sallah, duk zaka iya yi, sannan ka ɗora ka ci gaba da, tunda shi dawafi sai an yi alwala ka'idarsa. Kamar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam dawafi kamar sallah ne, sai dai shi dawafi ana magana, ita sallah ba a magana cikin ta. Yasa in kana dawafi za ku iya gaisa, za ka iya magana, amma ka takaita maganar, ya zama ambaton Allah shi yafi yawa a cikin dawafi.
Kafin mu kammala, na ga jama'a daban-daban suna son su tambaya, ban sani ba ko shak yana da lokacin da zai amsa tambayoyi.
To sai dai minti 1 ko 2, kun san da yake mun daɗe a tsaye.
To saboda haka ga dan jiyo da kyamara zuwa ga.
Insha Allah. Assalamu alaikum. Ni sunana Ahmadu Mai Nasara daga Nijar nake. Insha Allah na ji daɗi ƙwarai da yau Allah haɗan da ku. Tambayar da gare ni, ɗazu muna hira sai wani aboki na tambaye ni ya ce, to yau da yake mun saba da yin azumi idan wata na haji ya kama. To yanzu ga mu haji mun zo Madina nan. Insha Allah kaka ya kamata? Ni ce wallahi ban sani ba.
Za a yi azumi.
Ai za a yi ko? Insha Allah, madala, masha Allah. Yawa, masha Allah.
Za ka iya yi jiya da yau har zuwa kwana 8, har zuwa ranar tarwiya za ka iya azumin ka. Amma banda ranar sallah, banda ranar Arfa, banda kwanaki 3 na bayan sallah, ayyamut tashriki, su ne bayan, amma kai azumin ka ba matsala.
Masha Allah, amma kamar wannan ne ya fara magana.
Assalamu alaikum. Sheikh, barka da zuwa. Ina da tambaya kamar yadda ka yi bayani na ɗaura harami. Sunana Lawal Muhammad Ɗankimba daga birnin Kebbi, Kebbi State.
Daga jin muryar ma a ce.
So kamar yadda kai bayanin ɗaura harami, so idan aka ɗaura ɗayan, to wanda ake yafawa, za a yafa ne a rufe kafaɗun gaba ɗaya ko dole ne sai an sake hannun dama?
Kafaɗa sai an je daidai za a fara ɗawaful kudumi, sannan ake buɗe kafaɗa guda ɗaya. Akwai abubuwa yawa sai an je Maka za a fara ma ɗawafi. Shi abubuwa guda biyu ana tsakar ɗawafi ake yin su. Na farko ɗawaful kudumi, buɗe kafaɗa da kuma 'yar sassarfan nan da muke guda uku ɗin haka. Wajen round ɗin aka ga ana ɗan yin sassarfa haka guda uku. To wannan a ɗawafi ukun farko ake wannan. Ragowar hudun kuma ana yin su ana tafiya. Shi kuma kafaɗan ka buɗe ta sai ka gama ɗawafin gaba ɗaya sai ka rufe ta. A iya nan ne kawai ake buɗe kafaɗa. A wurin ɗawafi ne, shi ma ɗawafin na ƙudumi kawai. Ba na ɗawafin da zaka fara in ka isa Maka. Tunda kaga manyan ɗawafai uku ne, ɗawafin barka sannu da zuwa, da kuma ɗawafin ifada, da kuma ɗawafin bankwana.
A gurguje ya shek, bari mu je ga
Assalamu alaikum warahmatullah. To, ni suna na Hayatu Abubakar daga Kano. A tambayar da zan yi da za mun tambaya wani bawan Allah da muke ɗaki ɗaya. Yanzu lokaci ya tunkaro mu da za mu tafi Maka don mu sauke umara. To, da yawa a yanzu kusan za mu yi aski biyu kenan. Idan muka yi askin umara, bayan mun soke umara kuma akwai aikin haji. To, da yawa kaga ba mu da cikakken lokaci yanzu. To, gashin bai Na'am.
Yadda ake yi. A na umaran sai kai saisaye, a na hajjin kuma sai kai kwalkwabo.
Na ba shi amsa, na ba shi.
Ka ba shi amsa.
A gurguje.
Yawa. Assalamu alaikum, sunana Fat Abu Maharaza da ke garin Katsina Jibiya. Tambayar da nake so ma Allah shiga fata mala. Eh, Allah shiga fata mala. Shin me bambancin addu'a da ake yi nan cikin masallaci da ta addu'a da ake yi a cikin raudat? Mutane da yawa sai su ce wadda ka yi a cikin raudat tafi karbuwa a bisa wadda za ka yi a cikin masallaci.
Zuciyarka za ka ji wannan, saboda an ce rauda min riyadil janna, ai kaga ba za ka auna shi da wani guri ba. Kuma dole mutumin da ya shiga gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ka yadda ka gamsu Annabi ya ce dausayin aljanna ne, ai ba zai daidai da kana waje ba. Amma ta ɓangaren ibada da sallah da ladan da ake bayawa ba shi da bambanci. Amma wannan dole mu ji wannan shi'urin, mu ji wannan daɗin a ranmu cewa mun shiga gurin da Annabi ya kira shi aljanna.
A shek, mutane suna ta abubuwa ga suna kana ganin su, saboda haka bari abin da za a yi, bari kawai mu ji tambayar.
Assalamu alaikum. Ina tambaya Adam Muhammad dan sunan aka sun dan tsakuwa. Ina cikin daga Kano. Ina cikin jagoranci na limancin Juma'a. Aka yanda tambayar da nake cikin ne kamar da shiga rauda. Muna samun matsala ta wajen shiga rauda ɗin nan. Malam, ko za a dan ƙare mana haske samun damar shigan Allah ya nufa, an kuma ba samu ba, muke neman wata fitowa da wata ƙarin haske wajen malam.
Sunana Abubakar daga jihar Kano. Tambayar tashi ta yi muƙarana da tawa, saboda an zo an same ni an tambaye ni akan tunda mun samu matsala bana ta wajen wannan app din. To, masha Allah. To, sai suke tambaya ta, shin kamar nau'i ne na yaudara tunda za mu shiga cikin wasu ƙasashe don ka shiga, ko kuma mi screenshot na ta permission din in baka?
Dabaru dai haka dai, a yi dabara a dan abin nan haka a shiga da abin da.
Yawwa, to sai suka min tambaya. Gaskiya to kaga tana nan, tana nan, subhanallah, wasu na ganin in dan ka shiga da wannan hanyar, in ka samu shiga ka roki Allah. So malam ya gyara gaskiya.
Eh, wato kamar yadda na faɗa, gurin nan ɗan kaɗan ne kuma kowa yana son ya shiga. Shi sa suka yi tsari, in aka ce duk a ce za a shiga, sai a yi kashe-kashe a gurin. Shi sa suka yi tsari, miliyoyin mutane ne kuma kowa ya ji falalar rauda ɗin nan, yana son ya shiga ya yi sallah a ciki, tunda shi rauda ya haɗa abu biyu. Na farko ga sunanta rauda min riyadil janna, sannan kuma ga shi ainihin hakikanin wannan gurin masallaci ne tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, ba irin ƙari ne wannan da aka yi ba. Kaga mutum yana da yaƙini biyu. Yaƙini na farko shine a cikin masallacin Annabi kake, wanda na asali tun zamanin sa yake nan. Sannan na biyu kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi rauda min riyadil janna, ya ce baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. To wannan daɗin kowa zai so ya samu shi. So da aka yi sa suka yi tsari. To kaga ake nan idan shigarka ta wata ƙasa ko ta wani ɓangare ya danna haƙƙin wani, ma'ana su sun yi apply an ba su adadi mutum 10, sai ka zo aka cire mutum ɗaya aka saka ka, kaga ai haƙƙin wani ka danne. Amma in kawai dama ce ka samu ana shiga, ba adadi ake duba ba, takarda ce kawai aka ba su su shiga, kai ma sai ka shiga a layi sai ka je ka ji, kaga ai makasudi ya biya. Amma idan kayi ne don ka tura haƙƙin wani, to kaga kamata yayi ka haƙura ko baka shiga gurin nan ba, abin da Allah zai maka fa zai maka na alkhairi. Tunda har ka zo birnin manzo Allah ka kashe kuɗi irin wannan, ka zo wannan birni kuma za ka maka, Allah ba zai baka ka taɓe ba, ko niyyarka Allah zai duba maka wasu abubuwa.
Ya shek, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu. Na san akwai abubuwa da dama, amma ka haƙura ka zo don ka ansa tambayoyin yan uwa da kuma tambayoyin mu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri.
Magani a yanzu ai na
To jama'a, ci gaba da bayyana mana wato ra'ayoyi ko kuma tambaya a ƙarƙashin wannan bidiyon. Insha Allah idan har mun samu dama ko ba nan ba, za mu yi aiki da malam da tambayoyin. Mun gode ƙwarai da gaske, ku ta lafiya daga nan birnin Madina a ƙasa mai tsarki, Saudiya.
Muna Mutane.
Godiya.